Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wallahi babu wata jiha wanda a dai wannan lokacin zaɓe da siyasa wanda ƙungiyan masu fensho suka fito suka ce za su zaɓi jam'iyya domin a ci gaba da abin da ake ma masu fensho. Mu muka fara biyan Ramalan Yero pension ɗin shi.
Kazafe-kazafen da ike ma Isa Ashiru Kudan so uku Allah yana kunyata su.
Ai abin tausayi ne a ce har yanzu akwai waɗanda suke ganin za su goyi bayan Isa Ashiru a wajen harkar shiga zaɓe.
Mata ku ƙara faɗa kuwa, ku duba ku gani, kar ku duba 200 da ake baku ko taliya leda ɗaya da ake baku.
Inda aka yi kurakure waɗansu aka sallame su aiki cikin kuskure, in Allah da za mu dawo da su, waɗanda kuma suke da haƙƙinsu da ba a ba su ba za mu ba su haƙƙinsu Allah yadda.
Wannan shine ɗanɗano jiran rabon shirin kowane gauta na wannan rana. Masu sauraro sai a gyara zama. Masu sauraro, assalamu alaikum. Abba Mikael Dandamu ne ke maku sallama ta cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Kwanaki kaɗan kafin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a faɗin ƙasar nan, gwamnatin jihar Kaduna ta bakin jagoranta Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ta magantu akan irin tsare-tsaren da gwamnatin su ta yi wa 'yan fansho a nan jihar Kaduna. Gwamna El Rufa'i ya ce gwamnatin su ta biya biliyoyin naira na kuɗaɗen fansho da gratuity da suka gada daga gwamnatin PDP ba tare da la'akari da irin shukar da jam'iyyar PDP ta yi ba, kuma a yanzu a duk faɗin Najeriya jihar Kaduna tana daga cikin jihohin alfahari akan abin da ya shafi fansho.
Tun da gwamnatin nan ta zo, wayanda muka gada mun biya pension biliyan 39. Sababbi kuma mun biya kuɗin pension cikin shekara 8 ɗin nan kusan naira biliyan 69. Kuma jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohi kaɗan a Najeriya wanda ba wani pensioner da zai ce ba a biyan sa. In ma kaga an samu tazara wurin biya pension ɗin local government ne. Na uku, wannan jihar mu ne muka fara biyan minimum wage na 30,000. Ko gwamnatin tarayya da ta dokan bata riga mu fara biya, mu ne muka fara biyan kowa minimum wage na 30,000. Sannan muka duba muka ga wasu masu pension suna karɓan 3,000 a wata pension ko 10,000, muka ce a'a, muka mai da pension ɗinmu 30,000. To duk wayannan abubuwa mun yi ne domin muna da tausayin waɗanda suke ƙasa. Mun fito kuma da tsari na contributory pension wanda kowa zai ba da gudunmawa ya aje pension ɗin shi tun 2017. Wannan duk jihohin Najeriya gaba ɗaya, jihar Kaduna tana da cikin jihohi uku wanda kowane lokaci gwamnatin tarayya Pensions Commission tana yaba mana domin bin dokan da aka yi da mu da Lagos, kullum mu ne the best a ciki. Saboda haka duk wayannan abubuwa muna yi ne domin ba mu san mutum ya zo ya aikin gwamnati shekara da shekaru sannan ya tashi pension ɗin shi babu. Akwai mutane masu korafin a an sallame su ba a biya su pension ba da gratuity, sun manta yanzu an canza dokan, ba gwamnati ke biyan ka gratuity ba, ba gwamnati ke biyan ka pension ba, sai in kayi ritaya kafin 2017. Akwai PFAs wanda kuɗinka na hannunsu, gwamnati na bada gudunmawa, kai ma ka bada gudunmawa, kuɗinka na hannunsu, su ne za su biya. Mun samu matsaloli da PFAs ɗin nan, mun ta zama da su domin a gyara wannan abu, kuma ana iyakan ƙoƙarin gyara, kuma na tabbata gwamnatin za ta gaje mu, za ta ci gaba da wannan ƙoƙarin har dokan mun ƙoƙarin canzawa domin a gyara matsalolin da ake samu da su. Amma wannan jihan wallahi babu wata jiha wanda a dai wannan lokacin zaɓe da siyasa wanda ƙungiyan masu fensho suka fito suka ce za su zaɓi jam'iyya domin a ci gaba da abin da ake ma masu fensho. Kuma abin dariya da mamaki shine akwai doka ma na biyan pension ma gwamnoni misali. Mu muka fara bin dokan, su kansu wayan suka yi dokan ba sa binta, ba su bita ba. Mu muka fara biyan Ramalan Yero pension ɗin shi, mu muka fara biyan sauran gwamnoni kafin Ramalan Yero pension ɗin su. Amma sai su fito suna zage-zage suna wasu abubuwa, muna kallon su ne kawai mu musu dariya, domin mu ba muna yi ba ne don a sani ko don a yaba mana, muna yi ne don doka ne, kuma muna yi ne don Allah don Annabi.
Gwamnan jihar Kaduna kenan Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da bayanansa akan tsare-tsaren da suka yi wa masu karɓan kuɗaɗen fansho a Kaduna, saɓanin tsarin jam'iyyar PDP babba mai hamayya da suka taras lokacin da suka karɓi mulki. Shi ma mai fatan gadar buzun na malam a jam'iyyar APC a wannan zaɓe da ke Tafe, Sanata Malam Uba Sani ya tabbatar wa duniya irin tanadin da ya yi wa ma'aikata a nan jihar Kaduna idan Rabbi ya sahale masa ya gaji gwamnatin, inda ya ce zai tabbatar da an shigo da ma'aikatan tsarin tafi da gwamnati, tun da hasali ma gidansa ne ga duk wanda ya san sa.
Alal misali, in ka kula za ga cewa shugaban ƙungiyar ma'aikata na jihar Kaduna na zo na da su ya kasu uku, sai ƙungiya mai kula da malaman makaranta su ma na zo na da su wurin su uku su ma. Kuma an ka kula duk wannan ƙungiyoyin suna ma ba na haɗin kai da goyon baya saboda abu ɗaya ko biyu. Sun tuna cewa lokacin da ake muhawara da kokon a ga cewa ma'aikata na ƙasa wato suna demonstration, suna binti, suna cewa gwamnati ta ba su haƙƙinsu. Duk wannan yaƙin da aka yi da ni aka yi, kila wasu ba su ni ba, ina gaba gaba. To gidana kenan. Kuma da na je wurin nan sun fito fili za su bani haɗin kai, domin Allah da mun na ma ga sun aka fa gwamnati da idan Allah za mu tabbatar da cewa mun sa su a tsarin gwamnatin, wato mun ba da advisor abin da ya shafi ma'aikata. To kaga shine za mu zo da abin za mu yanke hukunci sai mun tuntube su. Alal misali, kaga ina cikin maganan kuduri na bakwai ne aka dakatar da ni, aka fara kira guda na bakwai ke maganan cewa za mu yi gwamnati ne wanda za mu yi rinka muhawara da ƙungiyar kwadugo da ƙungiyoyi na malamai, wanda ba za mu yanke hukunci ba akan abin da ya shafi ma'aikata ko abin da ya shafi masu aikin kwadugo da sauransu dai, sai mun yi ma'ara da su, mun zo na da su. Kuma wannan bai yiwuwa fa sai ka ɗauki ɗaya daga cikin su sun zaɓa sun baka su ka sashi a gwamnati, domin an ce in kana so ka ga matsala, mutumin da yake da abu shi san matsalan abin shi. To za mu sa su a cikin tsarin mu, kuma in Allah ya yarda duk abin da za mu yi akwai town hall meeting da ake yi, za mu rinka tuntuɓan jama'an gari da ƙungiyoyin kwadugo da ƙungiyoyin malamai kafin mu yanke hukunci, har ma ƙungiyoyin shugabannin addini da matasa da mata, duk in Allah yadda za mu tabbatar mun sa su cikin harkar mu da yardan Allah. Kuma maganar issue na waɗanda cikin kuskure, domin shi kanshi mai gwagwana faɗa ce shi ajizi ne, inda aka yi kurakure waɗansu aka sallame su aiki cikin kuskure, in Allah da za mu dawo da su. Waɗanda kuma suke da haƙƙinsu da ba a ba su ba, za mu ba su haƙƙinsu Allah yadda. In kana gwamna ba kai kake aikin nan 100% ba, kana da ma'aikata masu maka aiki. Wani ma'aikacin naka zai kuskure baka sani ba. To in Allah da za mu biye biye mu duba mu gani inda aka kuskuren nan na ma'aikata da aka sallame su, waɗansu cikin kuskure, waɗansu takardun su kila yana da kyau ba a duba da yadda kamata ba ne, kila sun kawo, za mu ba su dama kowa ya zo ya faɗi menene inda aka mishi kuskure, za mu sa kwamiti.
Sanata Malam Uba Sani kenan mai zawarcin kujerar gwamnan jihar Kaduna inuwar jam'iyyar APC ke bayyana wa ma'aikata a Kaduna irin tanadin da ya maso idan suka zaɓe shi. Sai dai kalamansa na zuwa ne a gabar da Sani Sa'adu Sufi uban fansarna na jam'iyyar PDP ke yi wa jam'iyyar APC raddin cewa korarrun ma'aikata a nan jihar Kaduna sun yi nisa wajen mayar da biki ga jam'iyyar ta APC, kuma akwai sauran kallo a zaɓen gwamna da na 'yan majalisu da ke tafi.
Kai, wannan Faculty of Engineering din ma da aka ce ya kawo yaudara ce, ƙarya ce bata.
A gurin ku yan adawa ko a gurin al'ummar gari?
Ya a gurin mu yan adawa, ai mun ce a nuna mana ina take, babu Baba Habu. Sai wannan kudirin na BOFIA wanda i jefa talaka cikin halin haula'i. Buharin ma da suka ɗauko musu kamfe ya tabbatar da haka, ya ce da shi da Uba Sani suka haɗa hannu suka yi wannan abu. Kuma masu tunanin cewa wai idan ya zama gwamna, musamman sojojin baka na cewa 'yan siyasa za su dara, mutumin nan ya riƙa political advisor. Ni na APC nan ina EXCO, banda baka ukuba ba abin da dan jam'iyyar APC ya mora. Ummul Abaisan.
Amma 'yan siyasa na ainihi su suke faɗin wannan cewa Uba Sani daban yake.
A'a, ya Uba Sani daban ike? Ɗauki duk maganganun da ire-iren su Mainan Zazzau suke da yaron shi Ibrahim Bayero, mutumin da gori ma ake mai a APC a 2019. Kai da kai takara a PDP kace za ka dawo APC da mutum 1000, sai ga ka dawo daga shi sai Ibrahim Bayero he babbar rigar sa ta wagan bari. Duk kazafe kazafen da ike ma Isa Ashiru Kudan so uku Allah yana kunyata su. Kuka ce bai yi makaranta ba, bai da takardu, aka je kotu ta kunyata ku. Kuka ce bai jin turanci, yayi jagorancin kwamiti wanda aka yi zama da Wike, ya tara 'yan jaridun duniya awa ɗaya Isa Ashir yana turanci. Kuma aka zo debate na BBC nan, Isa Ashir ya faɗi qualification ɗin shi. Uba Sanin nan diploma yake da ita, diploma ma irin ta koyan aikin hannu, wadda diploma da ya wuce Zariya ma ta bar aiki. Isa Ashir digiri shi.
Aka gaya maka diplomarsa ta Zariya?
To ba gashi nan ba, kowa ya faɗi inda ya yi karatu. Ku da kuka kushe kiwon jajayen awakai, yau kuna bin gida gida kuna Ba mata mushen kaza a matsayin tallafi su zaɓe ku.
Suka gaya maka mushe ne?
Mushe ne mana, irin kazan nan ce yankan inji da ake sawa a leda.
Aka ce mushe.
Kun je kuna raba, ba mushe bane? Inji idan ya je yanka ina basmilla ne.
Jika hanta.
Ku daina cin wannan kaza, wallahi mushe ci. Kuma waɗannan mutane sun yaudare ku. Matar Uba Sani nan ta shiga Rigasa, ma tara matar Rigasa ta ce wai ta ji an ce koko suke sha, to ta kawo musu taliya da makaroni, idan sun ci ran zaɓe su fito su zaɓi APC. Kaga wannan wulakanci ne, cin mutunci ne. Kuma cewa da gwamna ya yi cewa 'yan Rigasa sun ba da shi, aka ka fara ba da su, saboda mafi yawan da ka ƙwace ma babura da keke napep 'yan Rigasa ne. Mafi yawan wa'anda ka rusa ma rumfuna a kasuwan Bacci da Kawo da Barnawa 'yan Rigasa ne. Mafi yawan yaran da ka raba da aiki a gwamnatin jiha da ƙaramar hukuma 'yan Rigasa ne. Kuma PDP da suka zo suka yi, ai sun mai da biki ne. Da 'yan Rigasa ba sa zaɓen PDP, amma a haka PDP ta zo ta kawo musu general hospital, ta kawo musu secondary school.
Sani Sa'adu Sufi kenan, uban fansar na mai hamayya da gwamnatin APC. APC da babban daraktan yaƙin neman zaɓenta a nan Kaduna, Farfesa Sani Bello Mainan Zazzau, ya ce jam'iyyar PDP bata tsaida ɗan takarar da zai iya jera kafaɗa da ɗan takararsu na jam'iyyar APC ba, domin ƙwarewa da gogewa kamar nisan sama ne da ƙasa, kuma ko ashirin da aka tsayar an kawo shi ne domin biyan buƙatar wasu 'yan tsiraru a jam'iyyar ta PDP.
Ai duk abin wato in ka lura da kyau wayan a ci ne. Yanzu misali, abokan zamanmu wanda suka fito daga yankin kudancin jihar Kaduna, da aka tashi ba da ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar PDP, sai suka ɗauko Dr. John Ayuba, wanda yake kowa ya san zakakuri ne a harkan karatun boko, kuma ya yi karatun nan digiri na ɗaya, biyu har na uku. Aka ɗauko aka haɗa shi da Isa Ashiru, wanda yake maganan karatunsa abu ne wanda yake har yanzu akwai shakku a ciki. Sannan in ana maganan ƙwarewan aiki, ba inda ya taɓa yin aiki ya jagoranci wata ma'aikata, ko a ce wani department gashi a ce shine head of department. Ko da ake cewa ya je majalisar wakilai ya yi aiki a ɓangaren appropriation, to ai ba shine shugaban appropriation ɗin ba, mataimaki ne shi. Ba inda aka taɓa gwada shi ya ɗauki mutane aiki ko wasu su yi aiki ƙarƙashin kulawansa adadi kaza, wanda za a ce ya san yadda ake abin nan, ya tarbiyyantar da su, ya koya musu abin da shi ya iya, ya sa su akan hanyar harkan aiki. Bai yi irin wannan ba.
Kana nufin tunda bai riƙe wata hukuma ko wata ma'aikata ba a tsawon rayuwar shi ta aiki, ma'ana ba zai riƙe jihar Kaduna ba kenan?
To ta ina? Ai abin tausayi ne wato a ce har yanzu akwai waɗanda suke ganin za su goyi bayan Isa Ashiru a wajen harkan shiga zaɓe, kuma su mai da shi shugaban al'umma kamar jihar Kaduna. Abin tausayi ne. A na san siyasa ra'ayi ne, kowa yana da irin ra'ayinsa, kuma yana da irin bukatarsa, yana da irin abin da yake ganin ya dace da shi. Amma ya kamata mu tsaya mu duba da kyau. Shin bayan mu ba mu da 'ya'ya, ba mu da jikoki? So muke jihar Kaduna ta samu ci gaba yanzu aka sata a taswiran duniya ana ambatanta saboda irin ayyuka na ci gaba da aka samar a wannan gwamnati, shikenan kuma sai a koma baya. Wannan abin takaici ne. Amma dai abin da ni na sani ne shine ina kyautata zato da yardan Allah al'ummar jihar Kaduna ba za su taɓa yadda su shugabantar da wanda ba shi da cancanta, ba shi da ƙwarewa, ba shi da sanin makama, kuma damammakin da ya samu a baya bai tsina na komi ba da ya samu, a ce shine za a zaɓa ya zama wanda zai biyo bayan gwamna Malam Nasiru.
Mainan Zazzau kenan, babban daraktan yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Kaduna inuwar jam'iyyar APC. Kuma kalaman Mainan na zuwa ne a yayin da jam'iyyar PDP ke zargin jam'iyyar APC da rabawa 'yan dangwala taliya domin su zaɓe su a nan jihar Kaduna. Hauwa Sadau ta ce a yi magani idan tusa za ta hura wuta.
Akan wannan taliya da ake raba musu da magi kwara takwas da ba zai kai mutum da mun tsira ba, akan irin hukuban da aka daura mu na tsawon shekara 8 wanda ake ta alkawarin za a yi ba a gani ba.
Taliya ina ake raba kuma wa ke raba?
Mu fa mun gani da idan mu, mun kai kuma masu yi. APC ce mai yin wannan aiki domin ta yaudari mata domin mu ne zaɓe.
Bakin ciki kuke kar a jika musu hanta?
Wallahi ba bakin ciki muke ba, inda a ce muna bakin ciki kaga da a ce bakin cikin mu da yan majalisu da sanatoci 13 da ba mu same ta ba. To mun ƙara zuwa ne domin mu ja ma 'yan uwan mu mata kunne domin su hankalta.
Amma ba da abinci laifi ne, ba lada ake nema?
A irin wannan gaban laifi ne babba.
Watan azumi fa na karatowa.
To ai me yasa basi dan Allah tuntuni basi ba sai lokacin da zaɓe ya rage yau bai fi kwana 4 ko 5 ba suka zo suna yin shi.
Ka sani ko dan azumi suka bayar?
Allah sarki, ai da sai su tuntuni, ko kuma kuɗin makarantar da suka dinka tsula wa 'ya'yan talakawa sai su rage shi tun kafin lokacin wannan zuwan lokacin kenan. Mujakan magi da yayi tsada sai su rage, lokan shinkafa da yayi tsada sai su rage, kwalban man gyaɗa da yayi tsada sai su Rage ba wai zuwan wannan zaɓe saura kwana 5 ko 4 da ya rage muka faɗa musu daga ba hankalin su ya tashi ganin cewa za fa mu mai da APC gida ta ci gaba da baccinta, domin bacci te tana kan baccinta. Mata ku ƙara faɗa kuwa, ku duba ku gani, kar ku duba 200 da ake baku ko taliya leda ɗaya da ake baku, wanda idan kina da yara uku ko biyu wallahi ba za ta ciyar da ke ba, musamman irin wannan bala'in yunwa da ake ciki.
Ku ba za ku iya rabawa ba ne yasa kuke hana wasu
Za mu iya rabawa ba ne yanzu wannan ne na halin kowa ya ƙwace shi. Kaga idan kai kana da halin kirki sai a zaɓe ka. Yanzu kamar wannan sanato Mr. La da ya ci, me ya raba? Ba halin kirki shi ba ne a lokacin da aka tsula wa 'ya'yan talakawa kuɗin makaranta. 'Ya'yan talakawa da marayu nawa yake biya wa kuɗin makaranta? Don haka mata ku fito ku zo mu haɗa kai mu zaɓi Isa Ashiru, domin shine ci gaban mu, shine mai abin nan akan 'ya'yan talakawa.
Shine kasa jika hantar mutane da taliya.
Allahu akbar, ba jika hantar ba ne matsalar mu, a baka ilimi shine kawai wanda za mu zo mu zauna mu gwagwarmaya da 'ya'yan mu talakawa da na masu kuɗi akan kujera ɗaya.
Ilimin da ya wuce makarantun da aka yi a Rigasan.
Wani irin karatu? To kaje ka gani ana karatu a cikin shi, ba dai kawai an gina ba ne. In dai wani irin wannan gini ne mun sha ganin sa ungowi ga sunan da dama ba su da.
Sani zai zo ya ɗebi malaman da ake
Allah sarki, 'yan Rufa'i ma da ya dinga ihun zai ya kasa, balantana wani Uba Sani.
Muke ya kasa.
To yayi mana mu gani. Ai in dai aikin rubutu da karatu ne mun sani, amma a aikace wallahi ba ta yiwuwa.
Wannan ya ka zai ci gaba.
To shikenan, yanzu ya ci gaban mu gani. Ai da izinin Allah, in Allah ya so ya yadda ya ci taliyan ƙarshe kenan a sanatan shi.
Hauwa Sadau kenan ta jam'iyyar PDP. Shi kuwa Malam Nasir Dahiru Usman Bauchi ya gargaɗi masu yaɗa cewa Shehi wai ya ce a zaɓi wani baya ga Malam Uba Sani. A cewar sa babu dattijantaka a mai magana biyu, a don haka suna nan akan matsayarsu.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani kwanakin baya na zo bai fi sati guda ba, na yi magana akan cancanta na ɗan takarar gwamna, ma'ana Alhaji Uba Sani, cewa ya cancanta a zaɓe shi kamar yadda kowa ya sani cewa mutumin kirki ne. Muna ji manyan masu su suna cewa mutumin kirki ne, yasa muke ji hankalin mutane su zaɓe shi. To alhamdulillah, kwanan nan sai na ji wani sanarwa wasu mutane sun yanko wani hira ta shehi akan wani magana, kuma sun danganta ma Alhaji Uba Sani, wanda ba haka bane. Don zance ni can shi yake, wasu suka je suka yi rakodin saboda cin amana, suka zo suke sanarwa da cewa shehi ne ya ba da sanarwar haka. Shehi mun sani shehi magana ɗaya yake, tun da shehi yake har zuwa yau bai taɓa magana guda biyu, duk inda yake magana ɗaya yake, ni tsaya kan maganarsa a nan yake. Kuma mun ji kowa ya ji cewa shehi ya ce a zaɓi Sanata Uba Sani mutumin kirki ne, muna tare da shi. To wannan muna kan wannan maganan, kuma jama'a kowa ya kwantar da hankalinsa ya tsaya kan maganar shi ta farko.
Amma na cewa ai su suka gwamnatin su suka kwashe almajirai, suka wulaƙanta almajirai gidan shehi.
Hakika akwai wanda suka yi haka, amma Sanata Uba Sani ai bai taɓa yin gwamna ba, kuma sanda gwamnatin da suka yi haka ai shi baya cikin zirin gwamnatin da aka yi wannan abu. Da haka kar a ɗauki haƙƙin wani a ɗaura ma wani saboda son zuciya. Jama'a ji tsoron Allah, ko abokinka ne aminin ka ci amanarsa, kai yanki maganar ka je ka yaɗa wa mutanen duniya ka ce shi ya ce faɗa. Cin amanan ba ƙarama bace, balle a ce shehin ka malamin ka wanda kake tinkawo da shi, a ce kana yankan maganarsa kana zuwa ka ce wai ya ba da sanarwa ya ce ai kaza. Da Allah mu ji tsoron Allah.
Malam Nasir Dahiru Usman Bauchi kenan ke gargaɗi ga masu yankar maganar shehi suna yaɗawa. Daga wannan muleka mazaɓar Doka Gabasawa, ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, inda babban daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar kujerar majalisar dokoki na jihar Kaduna na mazaɓar jam'iyyar PRP, Malam Nuruddin Abubakar na Baban Yawo, wato Kwamar Salisu Umar Funtuwa, ya shigo gauta da kalaman godiya ga al'ummar mazaɓar bisa irin gudunmawar da suke ba su ta kowace fuska a wannan tafiya, tare da kira a gare su da su fito ranar zaɓe su kaɗa musu ƙuri'unsu.
Mima mutanen Gabasawa da Doka godiya na haɗin kai da suke bamu da kuma godiya da addu'o'insu. Muna shiga lungu da saƙo muna ji, kuma muna ji a bakin al'umma suna muna fatan alkhairi. Muna godiya kuma muna kira gare su don Allah don Annabi, ranar 18 ga wannan wata da muke ciki su fito su kaɗa ma wannan bawan Allah Malam Nuruddini Abubakar na Baban Yawo, domin shine zai ji kansu insha Allahu. Sai sun gane cewa wannan kujera damammakin da take da shi lalle lalle akwai alamar yin nasara akan wannan tafiya ta mai albarka.
Sai ka gaya musu cancanta ɗan takarar naka kafin su yi shi.
Cancantar shi wato mutum ne kamuli, mutum ne mai taimako, mutum ne mai albarka, mutum ne mai son jama'a, kuma ko ina ka je ba wai Kaduna ba. Nuruddin Abubakar na Baban Yawo hatta African countries idan ka je, domin ya yi hudda da su, ya shiga lunguna da sakuna, za ka ji abubuwan da ya yi da kuma abubuwan da yake dan bai daina ba. Ba shi makabartu, ba shi wajen ɗaurin aure, ba shi wajen suna, ba shi asibitoci. Kai da wannan Ma wasu bayan Allah sun kira shi, wani bawan Allah bai da lafiya, haka ya ce a kai shi wani asibiti, ya ware asibitin da ake kai bayan Allah a wannan yanki namu mai albarka.
Ya cancanci wannan kujera ta wakilcin al'ummar Gabasawa?
Ya cancanci wannan kujera ta mu ta Gabasawa, domin wannan kujeran idan ya hau, wallahi asirin wasu ma sai ya tono, domin wa'annan mutane bayan Allah na wannan mazaɓa ta mai albarka sai sun ce ashe ma haka wannan kujera ta mu take, domin akwai damammaki da yawa.
Ya ana cewa jam'iyyar kuma ta yi haɗin kai da wasu jam'iyyu gaggaga za a yi takarar nan, ya kake magana kuma ɗan takarar ku yanzu?
Wannan maganganu ƙarya ne, ba wata jam'iyya da ta zo ta ce mana, sai dai su zo mu a saraɓo mu domin su samu albarka, amma ba wani jam'iyya da zamu bi, muna nan akan a bakan mu ta takara.
Kana so ka ce Nura har yanzu yana kan takararsa?
Yana nan akan takarar shi, ba gudu ba ja da baya. Kuma ranar 18 ga wata, don Allah don Annabi, mutanen Gabasawa da Doka masu albarka su fito don Allah su mara muna baya domin mu samu mu ga mun yi nasara, domin nasara ta mu ce. Wannan bawan Allah shine ke jiran gado, insha Allahu mu za mu ci zaɓe.
Amma za a ce wannan kujera tana da zaurawa da yawa masu neman ta, ya cancanta fiye da sauran?
Ya cancanta. Dalili ko da yasa na faɗi haka, sauran guda uku sun fito daga Doka ne, shi kuma wannan shi kaɗai ya fito daga Gabasawa. Ni da ma za su bi shawara ta, da ma zuwa suka mara mushi baya, su ce mu mun taba, kuma wa'annan bayan Allah na Gabasawa ku zo kuma ku ɗana, domin ƙuri'un ma gaba ɗaya suna fita ne daga Gabasawa.
Gabasawa ba su taɓa yi ba ne?
Ba su taɓa yi ba tun da aka fi wannan demokuraɗiyya ta mai albarka, ba su taɓa yi ba. Ai dama ce muka samu.
Ana so ka ce a rama musu biki ke?
Ya kamata a rama musu biki, ya kamata su ma su zo su mara muna bayani.
Babban daraktan yakin neman zaɓen ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jihar Kaduna kenan, Malam Nuruddin Ɗan Iya, Kwamar Salisu Umar Funtuwa, da kalaman godiya da kuma kira ga al'ummar Doka Gabasawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Gautan faɗa da hujja ba.